A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu zan yi muku bayani akan fa'ida wacce take magance matsala ta sanyin mara. Sanyin mara, duk wanda Allah ya jarabta da matsalar sanyin mara, mace ko namiji, in Allah ya yarda in ya haɗa waɗannan abubuwa da za mu lissafa ya yi amfani da su, zai samu waraka, zai samu dacewa da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Duk mai fama da matsala ta ɗaukewar sha'awa, mace ko namiji, wacce ba ta jin sha'awa ko namijin da baya jin sha'awa, ko kuma wani lokacin zai ji sha'awar amma kaɗan zai ɗan ji, ko kuma wanda gabansa ya ƙanƙance sanadiyyar sanyin mara, ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa, idan ka gama fitsari za ka ga wani farin ruwa ya fita, wannan ma matsala ce ta sanyin mara. Ko kuma kana fitsari kana jin zafi, ko kuma fitsarinka ka ga yana rabuwa biyu kamar harshen damo, za ka ga kamar ɓula biyu fitsarin naka yake fita ta gurin, za ka ga ɗaya gefe ɗaya gefe, wannan ma matsala ce ta sanyin mara. Ko kuma ka ga kana yawan fita fitsari, wannan ma matsala ce ta sanyin mara. Ko ka ga gabanka yana ƙanƙancewa, ga farin ruwa yana fita kana jin zafi, ka ga gabanka kuma yana ƙanƙancewa, ko kuma ka riƙa jin matse-matsenka yana ƙaiƙayi, in ka sosa za ka riƙa jin daɗi, za ka ga gurin yana ɗaɗewa, yana yin ja, za ka ga gurin yana wani wari, yana yin saɓa-saɓa, yana yin wata dusa-dusa. Da ka sa underwear za ka ga bini-bini, za ka ga ya ɓaci, kana sawa ya ɓaci. Wannan ma duk matsala ce ta sanyin mara. Ko ka ga wasu ‘yan ƙananun ƙuraje sun kewaye saman kaciyarka, su ba sa ƙaiƙayi, su ba sa zafi, wannan ma matsala ce ta sanyin mara, wanda idan ka rabu da su ba ka yi magani ba, a hankali a hankali za ka ga suna tafiya suna dawowa, suna tafiya suna dawowa, to za ka wayi gari za ka ga gurin yanda ka san ka ƙone, za ka ga kamar ka ƙone, wando ma wallahi ba ka isa ka saka shi ba, sai dai ka dawo yawo da jallabiya, kuma ko yaya abu ya taɓa gurin sai ka ɗanɗana kuɗarka. Saboda haka in ka ga wannan matsala ba ka zuba mata ido ba, ko kuma ka ɗauka irin ƙuraje ne na jiki kawai suna fitowa suna mutuwa, ka nemi magani tun da wuri-wuri ka magance wannan matsala. Ko sanyin mara wanda yake sa mace al'adarta tana yi mata wasa, wannan watan ya zo a daidai, wannan ya zo ba a daidai ba, wani watan ma ba zai zo ba, ko ta riƙa yin al'adar da ciwon mara, za ka ga ciwon mara ko ciwon baya, wannan duk matsala ce ta sanyin mara. Ko kuma mace abu ya riƙa fita ta gabanta fari-fari kamar dusa-dusa, wannan ma matsala ce ta sanyin mara. Ko wasu ƙurarraji su riƙa fita a gaban mace, ko mace gabanta ya riƙa ɗaɗewa, ko tana jin ƙaiƙayi, wannan duk matsala ce ta sanyin mara. Da duk ire-iren waɗannan matsaloli waɗanda sanyin mara yake haifarwa, dukkan wanda ya fuskanci yana fama da ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli da muka lissafa, to ya yi ƙoƙari ya magance wannan matsala tun kafin ta ƙara girmama ta haifa mai da wata matsala wacce bai san da ita ba. Abubuwan da za a nema domin magance wannan matsala ta sanyin mara shi ne, za a nemo albasa, za ka nemi madaidaiciya, za a sa wuƙa za a yanka ta gida biyu, za a ɗau kashi ɗaya. Za a nemo citta, citta mai yatsu, ma'ana ɗanyar citta, za a nemo kamar guda biyu. Sannan za a nemo ganyen zogale, za a cire kunnuwan, za a zuba kamar cikin kofi, ƙaramin kofi na shan shayi. Yawwa, na yi wannan misali ne yanda za a gane adadin. Za a zuba shi a cikin kofin shan shayi, bayan an cire kunnuwan za a cika kofin. Sannan za a nemo tafarnuwa, ɗan dunƙulenta sai a ɓara shi, za a ciri kamar guda 10, ƙwayoyinta kamar guda 10. Yanda za a yi, za a ɓare albasar, za a ɓare wannan ɓawon na bayan, citta za a kankare ta, za a kawo tafarnuwa ma za a ɓare ɓawon, sannan za a sa a turmi haka har zogalen za a ɗan jajjaga su. Sannan za a samo ruwa, Babban kofi guda huɗu za a haɗa da waɗannan abubuwa da muka lissafa gaba ɗaya, sai a tafasa sosai. Bayan an tafasa, za a iya sa zuma haka kaɗan a ciki ko sukari yanda zai daɗin sha. Yawwa, bayan an tafasa sosai, za a sauke shi, za a bari ya ɗan huce, sai a kawo wani mazubi mai kyau wanda yake da murfi. In kana da flask ma wanda zai ɗauka, za ka juye a cikinsa, ko ‘yar kula haka, za a juye wannan magani a ciki bayan an dafa shi. Za a riƙa shan kofin da ka tafasa, dama babban kofi ne, to in ka zo sha ba da shi za ka yi amfani ba, da ƙaraminsa za ka yi amfani. Yawwa, za a riƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma, sau biyu a rana. Idan kana da iyali, ita ma za ta sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Haka za ku riƙa sha har sai ya ƙare. In ya ƙare, za a ƙara tafasa wani kamar yadda muka yi bayani. Ana so a sha wannan maganin tsawon sati 2. Idan kuma ka jima da matsalar, ko kuma in kai sati biyun sai ka samu sauƙi amma ba a samu an samu waraka baki ɗaya ba, sai a ƙara haɗawa a ci gaba da amfani da shi har tsawon wata ɗaya. To insha Allahu, in aka yi ƙoƙari aka haɗa waɗannan abubuwa da muka lissafa, aka yi amfani da su sati 2 ko wata ɗaya, dukkan wata matsala wacce ta danganci sanyin mara wacce kake fama da ita, insha Allahu za ka samu waraka kuma za ka samu biyan buƙata in Allah ya yarda. Sannan wani ɗan jan hankali, idan mutum yana fama da wannan matsala ta sanyin mara, sannan kuma yana so ya yi amfani da wannan magani in yana da aure, to shawara shi ne ya nisanci kusantar iyali har sai bayan an gama amfani da magani, domin hakan shi ne zai sa a samu waraka cikin sauƙi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Sannan ‘yan uwa, kar a manta, idan wannan fa'ida tamu ta amfane ku, ku yi mana like, yana ƙarfafa mana gwiwa. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan a yi share na wannan bidiyo zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Sannan ga duk mai tambaya ko neman ƙarin bayani, zai iya tuntuɓar mu ta nambar waya wacce muka bayar, ko kuma ya tambaye mu a akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.